Abin da za mu ɗan kakkawo a gurguje shine abin da ya faru a wato ainihin ranar Ashura. Ya zo a ruwaya haka, an ce lokacin da fafatawa ya kai fafatawa, lokacin da ainihin al'amari ya kai da ya kai a ranar wato waƙen Ashura, wani daga cikin ainihin wato sahabban Imam Hussein alaihi salam kenan, an ce ya zo yake cewa Imam Hussein lokacin sallah ya yi. Shi wannan ana ce mushi Abu Tamama As-Saidawi, yake cewa: "Ya Aba Abdullah, anfusana li nafsika fida, raina rayukan mu fansa ne ga ranka." Yace wayannan mutane iktarabu minka, sun yi kusa kawowa zuwa gare ka. Sai ke ce: "La wallahi la tuktal hatta la tuktal hatta uktal dunak." Yake ce: "Na rantsi da Allah, ba za a kashe ni ba har sai ainihin wato ba za a kashe ka ba har sai an kashe ni kafin a ji gare ka." Sai ke cewa: "Ahabbu an alqallaha azza wa jalla wa qad sallaitu hadhihi salatu ma'ak." Sai shi Abu Tamama ɗin As-Saidawi yake cewa Imam Hussein alayhi salam: "Ni ina buri, ina fatan in riski Allah mahalicci alhali nayi ainihin wannan sallah, wato sallan azhar kenan, tare da kai." Shine sai Imam Hussein alayhi salam ya ɗaga kanshi ya kalli sama, sai yake cewa: "Ka tunatar da ni sallah. Ja'alaka Allahu minal musallin zakirin, Allah ya sanya ka cikin masu tsayar da sallah kuma masu ambatan Allah." Sai yake cewa: "Na'am, haza awwal waqtiha." Yace: "Eh, lalle wannan shine farkon lokacin sallah." Ku lura abinda muka karanta ɗazu, ku lura alakan da ke tsakanin sallah kan lokaci da waƙiyan Ashura. Sai Imamu sai yake cewa: "Na'am, haza awwal waqtiha, lalle wannan shine farkon lokacin sallah." Sun maƙala alaihi salam, sai Imam Musa alaihi salam yake ce: "Salu haula'il qaum an yakuffu anna hatta nusalli." Ku je ku roƙi wayannan mutane mana su kame daga gare mu har mu samu mu yi sallah mana. Fa azzana al-Husaini bi nafsi, an ce sai Imam Husaini ya kira sallah da kansa. A wani ruwayan kuma an ce ya sa wani ne ya kira sallah. Sun maƙalar Husain, sai Imam Husain ya ce: "Wailaka ya ibn Sa'ad, kai canka ya ɗan Sa'ad, anasita shara'i'ul Islam, shin ka manta da ainihin hukunce-hukuncen musulunci ne? Aksir anil harbi hatta nusalli wa tusalli bi ashabika wa na'udu ila ma nahanu alaihi." Yake ce ku ainihin takaita daga ainihin wannan yaƙi da ake, ku takaita mana saboda mi sallah, kuma ku yi sallah da mutanenku. Daga nan in ya so daga ba sai mu koma ga ainihin yaƙi. An ce fastahya Ibn Sa'ad an yujibu, an ce shi ɗan Sa'ad ɗin sai ya ainihin ji kunyan ya ba wa Imam Hussein hansa. Fanajahul Hasin bin Namir, sai wani la'anannen Allah da ake ce mushi Hasin bin Namir sai yake ce ƙa'ila, yake cewa: "Salli ya, salli ya Hussein ma badalaka, kai sallah, ka sallaci abin da ya riƙe maka ya Hussein, fa inna Allah la yaqbalu salatika, Allah ba zai karɓi sallanka ba, iyazu billah. Wai Imam Hussein ne ake ce wai Allah ba zai karɓi sallansa ba. An ce fa ajabahu Habib ibn Mazahir, sai Habib dan Mazahir ya miƙe ya bashi hansa, yake ce: "Saqalatka ummuka, kai canka da ma mahaifiyanka bata haife ka ba. Ibnu Rasulullah salatu la tuqbal wa salatuka tuqbal ya kammar." Yace yanzu dan manzon Allah ne, yanzu dan Annabi Muhammad ne, sallan shi ba za a karɓa ba, amma kai sallan ka za a karɓa? Ya kai dan mashayar giya, ya kai dan mashayin giya. An ce faqala al-Husayn li Zuhair, an ce sai Husain ya ce wa ainihin Zuhair bin Qain wa Sa'id bin Abdullah da Sa'id bin dan Abdullah, yake cewa su ainihin wato je ainihin gabansa kenan su tsaya masa, wato su bashi kariya kenan. Suka je ainihin gaban Imam Hussein suna bashi kariya. Imam Hussein ya kabbara sallah, sauran ainihin wasu ainihin ɓangaren runduna suna bayan Imam Hussein. An ce a lokacin da ake wannan sallan, Imam Hussein ya kabbara, a daidai wannan lokacin makiya suka riƙa ainihin harbin Imam Hussein da ainihin mashi da ainihin kibiya. An ce an ƙirga ainihin wato harbi na ainihin kibiya da mashi a jikin Imam Hussein alaihi salam harbi 30 kafin ya kabbara ainihin sallah. Suna cikin wannan harbi, suna ciki har ya zama cewa ɗaya daga cikin waɗanda suka tsaya a gaban wato Imam Hussein don ainihin bashi kariya, wato Hussein bin Zahir, sai ya zama cewa ainihin ya yi shahada saboda tsananin ruwan kibo da harbi da ake masa, sai zama cewa ya yi shahada. Imam Hussein ya ainihin wato kabbara ainihin wato sallah, ya tashi ya addu'a. An ce har ma yana magana yake cewa Allah ya la'anci wa'annan mutane, la'ani adin wa samud.
Yake cewa Allahumma ablig nabiyyika anni salam, Allah ka ainihin isar da ainihin wato gaisuwa na da sallama na zuwa ga ainihin manzanka Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Haka ci gaba da ainihin wato fafata abinda ya ainihin ci gaba da ainihin wanzuwa a filin Karbala. Ya zo cewa a ainihin wannan rana din, a lokacin da ake ainihin irin wannan fafata din, wani abin da shi ma yake ƙara ainihin nuna girman ainihin sallah. Wannan ruwa yana nuna ainihin girman sallah da kuma ainihin girman yin sallah akan lokaci. Imam Hussein duk da cewa ga irin halin da ake ciki, amma sanda ya sallaci ainihin wannan sallah din, aka ci gaba da ainihin fafata abubuwan da ake fafatawa. An ce har zuwa lokacin da suka ainihin wato tunkari Imam Hussein. Ya zo a cikin abin da ya faru a wannan rana bayan kabbar ainihin wannan sallah, wato a ranar 10 ga wata kenan. An ce lokacin da Imam Hussein ya fita ainihin yana tunkaran su, an ce yana sara, yana ainihin in yayi sara a gefen dama sai ya zubar da adadi mai yawa, idan yayi sara a gefen hagu sai ya zubar da adadi mai yawa. An ce Imam Hussein ya kawar da ainihin ɗaruruwan dubbai na ainihin makiya saboda ainihin wato shaja'a irin na ainihin mahaifinsa Imam Ali, shaja'a irin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ana cikin haka ne ma sai ya zama cewa su makiya, an ce Shimir ne ma da ya lura yake cewa lalle wannan mutumin fa idan muka bar shi muka ci gaba da ainihin mubaraza da shi, yake cewa wallahi yufnina an akhirina mubazaratan, yace wallahi zai karar da mu gaba ɗaya ta hanyar muzarara. Mubaraka dai irin wannan lokaci ne, lokacin da an suka ga cewa yanzu ba yadda za su yi, in suka bari in suka sake Imam Hussein zai gama da su, suka ce su fuskance shi ainihin gaba ɗaya ne. Shine Ibn Sa'd ya tambaye Shimiru yake ce to ya ne zamu yi, kaifa nasna, ya zamu yi ne? Sai ya ce na tafarraq alaihi salasa, yake cewa mu rabu zuwa gida uku, firqatun bin nibal, wani ɓangare su riƙe ainihin mashi da ainihin wato kibiya, wa firqatun bin suyuf, wani ɓangare kuma su riƙe ainihin takobi, wa firqatun bin nari, wani ɓangare kuma su ainihin riƙe ainihin wuta da duwatsu, irin wuta da ake sa a cikin majajjawa ana harbin mutane. Haka suka rabu gida uku wa Imam Hussein alaihi salam. A irin wannan lokacin da ya zama cewa Imam Hussein ya zama babu kowa ba komai, suka ainihin tunkare Imam Hussein alaihi salam. Ya zama a irin wannan lokaci mai harbin Imam Hussein yana harbinsa da mai harbinsa da ainihin kibiya yana harbinsa, mai harbin Imam Hussein da ainihin mashi yana harbinsa, mai saran Imam Hussein da takobi yana saransa, mai ainihin harbin Imam Hussein da ainihin wuta yana harbinsa, wanda ke harbin Imam Hussein alaihi salam da duwatsu ana harbinsa. Wannan shine abin da aka yi wa dan manzon Allah Imam Hussein alaihi salam. An ce ana cikin haka aka samu wani la'anannin Allah ya sa ainihin takobinsa ya sare ainihin goshin Imam Hussein alaihi salam. Ya zama cewa goshin Imam Hussein ya rabe gida biyu, ya zama ainihin jini ya fito, ainihin abin da yake cikin ainihin kan Imam Hussein na ainihin ƙwaƙwalwa ya fito. An ce wannan la'anan ne ya ɗiba ainihin wannan wato farin kwakwalwar Imam Hussein ya ɗauka. An ce Imam Hussein ya mushi addu'a yake ce Allah kada ya albarkaci hannunka. Ya ɗauki ainihin wannan farin wato kwakwalwar Imam Hussein alaihi salam dan Fatima. Ta ce yanzu kwakwalwan dan manzon Allah shine zaka zo da shi a gida. Ta ce wallahi ni ba matanka ba ne, kai ba mijina ba ne. Ana cikin haka an ce sai ainihin ya yunkura ya kai mata ainihin duka. A yayin da ya yunkura zai kai mata duka sai ta kauce. An ce sai hannunsa ya ainihin doki ainihin wato ainihin kusan ƙofa, sai wannan kusa ya yanke mishi hannun shi. An ce daga nan ya zama hannun shi ya lalace har ya bar duniya bai ainihin samu ainihin wani kyakkyawan yanayi ba, ya kare a lalace. Wannan shine abin da su kuma wayancan suka ci gaba da ainihin kai sara da dukawa Imam Hussein har zuwa lokacin da aka ci ƙarfin Imam Hussein alaihi salam. Ya zama yanzu Imam Hussein ya faɗi a ƙasa a kwance. An ce a lokacin da Abdullahi Hussein alaihi salam ya faɗi, kwakwalwansa ya buɗe, jini yana gangarowa. An ce Imam Hussein ya sa hannun shi a kansa ya shafi ainihin jini. Da Imam Hussein ya shafi ainihin wannan jinin, an ce ya shafi ainihin jinin da ke gangarowa fuskansa, an ce sai Imam Hussein ya shafa a gemunsa mai albarka, sannan ya shafa ainihin gashin kansa mai albarka. Ya ce haka nake fatan na riski ainihin Ubangiji na mahalicci na. Ya ce haka nake fatan na riski ainihin kakana Muhammadun Rasulullah. Yake ce haka nake fatan na riski ainihin babana Amirul Mu'minin. Yake ce haka nake fatan na riski ainihin mahaifiyana Sayyida Zahra salamullahi alaiha. An ce ana cikin haka sai Imam Hussein ya kwanta ya suma. Imam Hussein yana kwance shiru. An ce bayan awa 3, bayan sa'a 3, Imam Hussein yana kwance, ba san wane ne zai je zuwa ga Imam Hussein, wa zai je ya karasa jikan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Imam Hussein yana kwance, an ce bayan awa 3 sai aka samu wasu mutane mutum 40 Kowanne daga cikinsu yana fata ya je ya kashe Imam Hussein saboda ya samu ainihin kyautan da Yazid ya musu alkawari. An ce suka tunkare Imam Hussein alaihi salam, suna zuwa kan Imam Hussein alaihi salam, sai wani da ake ce mushi Shibsu ibn Rubai, ɗazun malam Nasiru Fodiya ya kawo a cikin waƙensa, ya faɗa ainihin shi wannan Shibsu ibn Rubai ɗin yana cikin wayanda suka rubuta wa Imam Hussein wasiƙa cewa ya gabato. Wannan la'anannen Allah Shibsu ibn Rubai shine yayin da wayannan mutum 40 suka tunkara, shine ya je ya ainihin wato yi gaba gaba cewa yanzu yana son ya zama cewa shine wanda zai yanke kan Imam Hussein saboda ya samu ainihin ja'iza, saboda ya samu award, saboda ya samu kyautan da ainihin Yazid dan Muawiya zai ba su. An ce yana tunkarar Imam Hussein zai sare kanshi. A wannan lokacin an ce sai Imam Hussein ya ɗan buɗe idon shi. An ce yana kallon idon Imam Hussein alaihi salam sai ya ruga a guje. Da ya ruga a guje yana komawa, suka ce menene? Wani da ake ce mushi a Sinan bin Anas yake ce me yasa ka dawo? Yake cewa kai can ka sakalatka ummuka, ina ma mahaifiyanka da ta haife ka ba, kai can ka rago. Sai ce aini a lokacin da naje yana buɗe fuskansa sai naga kamannin fuskansa ya koma irin kamannin fuskan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai na ji tsoro sai na ruka a guje. Bayan ya zo sai shi wancan ya ce kai can ka rago, ni ne zan fulla kansa. Shi wannan ainihin Sinan bin Anas sai ya ainihin tafi akan cewa yanzu zai je ya cire kan Imam Hussein alaihi salam. Yana zuwa shi ma ya zo daidai kan Imam Hussein, ya yi ƙoƙarin ya zama cewa ya sare kan Imam Hussein alaihi salam. Shi ma yana zuwa ainihin sai haiba da ƙwarjinin Imam Hussein ya ainihin bige sai ya koma. A nan ne yana dawowa sai shugaban la'anannun Allah baki ɗaya, shugaban taɓaɓɓun Allah baki ɗaya, wanda ake ce mushi Shimr bin Zuljaish, yake cewa dukkan ku ainihin ragwage ne, kai can ku da ma uwarku ba ta haife ku ba. Yake cewa ni zan je zan yanka kansa, ni ba zan dawo kamar yadda kuka dawo ba. An ce ya je gurin Imam Hussein, yayin da Imam Hussein yana kwance, an ce sai ya hau ƙirjin Imam Hussein alaihi salam. A lokacin da ya hau ƙirjin Imam Hussein alaihi salam, an ce Imam Hussein ya ɗaga ido ya ce wane ne akan kirjina? Wane ne akan wannan mahaya wanda ya yi wuya, mahayan da manzo sallallahu alaihi wa sallam ya kasance yana shin yake yawan sumbatanta, wato ƙirjin da manzon Allah yake sumbata, wane ne ya hau kan wannan ƙirjin? Sai ansa ya ce ni ne Shimr ibn Zuljayshin. Ya ce shin baka san ni ba ne? Ya ce na san ka mana, ba kai ne dan Muhammadul Mustafa ba, ba kai ne dan Halilul Murtaza ba, ba kai ne dan Fatimatu Zahra ba, ba kai ne jikan Khadijatul Kubra ba? Ya ce to idan ka san ni dan me zaka kashe ni? Sai ke cewa zan kashe ka ne saboda in samu kyauta a gurin ainihin Yazidu dan Muawiya. Yake cewa to idan kyauta kake so ka samu a gurin Yazidu dan Muawiya, ka bar kashe ni saboda ka samu ainihin shafa'atu jaddi Rasulullah, dan ka samu ceton kakana Muhammadu Rasulullah. Sai ce ni ba na son ceton kakanka Muhammadu Rasulullah, ni ina son in samu ainihin ja'iza ne, ina son samu kyauta ne na ainihin Yazidu dan Muawiya. Sai ke cewa idan har ba makawa za ka kashe ni, ina son ka bani ko da kurbin ruwa ne na sha. Sai ke cewa lallai ba zan baka ruwa ka sha ba. An ce harshen Imam Hussein ya bushe kamar itace, labban Imam Hussein ya bushe, harshen shi ya koma kamar itace, ga jini yana gangarowa a jikinsa. Ya ce ba zai ba Imam Hussein ruwa ba. Yake cewa ai tun da ka ce kakanka yana Alkausar, ka jira har na yanka wuyanka ka je ka sha, kakanka ya sha yadda kai ainihin ruwan Alkausara. Da ya wannan magana ne sai Imam Musa yake cewa dan Allah ina son ka buɗe fuskanka mana. Shi wannan lananin Allah wannan lokacin an ce fuskansa ya rufe da ainihin wani abu mai kamar irin abin da ninjoji suke rufe idansu. Ya ce dan Allah ka buɗe fuskanka mana dan daga ko kai waye. An ce sai daga fuskansa. Allah ya tsine masa albarka. Ya waila wa Hussein wa sayyidi Maulaya Aba Abdullah. An ce yana buɗe idonsa. A lokacin da yake buɗe idonsa sai Imam Hussein ya ga wani mutum ne wanda yake mai ido ɗaya, sai ya ga wani mutum ne wanda yake da siffan kutare, sai ya ga wani mutum ne wanda yake da gashi irin na karnuka mai siffan kare, sai ya ga wani mutum ne mai siffa irin na alade. Ya ce sadakta jaddi Rasulallah sallallahu alaihi wa sallam. Ya ce hakika kakana Muhammadu Rasulullah ya yi gaskiya, dama ya ba wa mahaifina labari, mahaifina Amirul Muminin ya bani labari cewa wanda zai kashe ni wani mutum ne wanda yake mai ido ɗaya, wani mutum ne wanda yake mai siffan kutare, wani mutum ne wanda yake da gashi irin na kare, wani mutum ne wanda yake da gashi irin na alade. A wannan lokaci wannan la'ananin Allah maimakon yayi nadama ba nadama yayi ba, sai ce yanzu kakanka Muhammadu Rasulullah haka ya siffanta ni.
Sai ce kuwa zan kashe ka, zan yanka ka ta baya, ta ainihin wato we ta ainihin ƙeya kenan, zan yanka ka ta ƙeya ƙafa, sakamakon domin huce haushin siffanta ni da ainihin kare da alade da kuturta da kakanka Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yayi. An ci irin haka ne sai ya ɗauki Imam Hussein ya juya Imam Hussein da baya. Kun san cewa a shari'ar musulunci, a cikin ƙa'idar musulunci, mustahabbi ne idan za a yanka abun yanka a bashi ruwa ya sha. Mustahabbi ne, haramun ne idan za a yanka abun yanka ya zama cewa an yanka shi ta baya, haramun ne a shari'a saboda sauƙaƙawa. Amma Imam Hussein ya nemi a bashi kurbin ruwa, ba a bashi ba. Da aka tashi yanka Imam Hussein alaihi salam, maimakon a yanka Imam Hussein ta nan mana, shi yasa Imam Rida alaihi salam a yayin da yake magana da ainihin Ibn Shibaib yake cewa, Ibn Shibaib, in kunta baqiyan lishay, idan har kana yin kuka kan wani abu, idan wani abu kan iya sa baka tausayi har ya sa ka yi kuka, fa biki lil Husain alaihi salam, kai kuka kan Imam Hussein alaihi salam, fa innahu zubiha kama yuzbahu al-khabsh, an yanka Imam Hussein ne kamar yadda ake yanka rago. An yanka Imam Hussein ne fiye a cikin mafi munin yadda ake yanka rago. Ya juya Imam Hussein da ƙasa, ya ɗauki takobi, ya sa ainihin takobinsa ainihin ƙeyan Imam Hussein alaihi salam. An ce ya sa yana datsawa yana yankawa. An ce duk lokacin da ya yanka ɗaya daga cikin jijiyoyin wuyan Imam Hussein alaihi salam, sai Imam Hussein ya ce wa Muhammada. An ce duk lokacin da yana yankawa, in ya ƙara yankawa, yayin da yake yanka sai Imam Hussein ya ce wa Aliya. Imam Hussein sai ya ce wa Fadimata, wa Hasana, wa ƙillata Nasira, wayo kai can ƙarancin mataimakana, wa Adasha, wayo kai can kicin ruwana. A haka yana yanka Imam Hussein, yana yankawa sanda ya zama cewa ya ainihin yanka Imam Hussein alaihi salam. A irin wannan lokaci ne an ce bayan ya gama yanka Imam Hussein, sai aka je aka yi kabbara guda uku, sai guri ya koma tsit. An ce sai sama ta koma baƙi ƙirin, ƙasa ya zama cewa yana fitar da ainihin ruwan jini. Halittun Allah baki ɗaya suka koka. Wannan shi ne irin yanayin da aka kashe ainihin jikan manzon Allah Imam Hussein, a cikin yanayi mafi muni, a cikin yanayi mafi ainihin na rashin tausayi. Salamu alal Hussein wa ala Ali ibn al-Hussein wa ala aulad al-Hussein wa ala ashabul Hussein wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya laitana kunta ma'akum fanafuza fawzan hazima. Hal min nasirin yansuruna? Labbaik ya Hussein, labbaik ya Hussein, labbaik ya sallallahu ala Muhammadin wa alihi tayyibin tahirin.